Ke cikin kamfanin ba lokacin bayani. To shi yasa bayan muhimmancin Taiwan na geopolitics, China take son ta mamaye Taiwan. Mulkin Taiwan, hukumar Taiwan ta zama ƙarƙashinta take. Wannan ne dalilin da yasa Amurka ta yi kaka gida a Taiwan, take danƙara ma Taiwan makamai, domin kamfanin in ya fita hannunta ƙareta ta ƙare. Shekara ɗaya China za ta wuce ta a wannan fannin, bayan shi ɗaya ne fannin da yanzu ya rage China bata cimma Amurka ba. In ta cin mata, to yanzu duk layers ɗin nan, zurfafan layers ɗin nan na ƙirƙirar AI ɗin da ake buƙata a sama, so, sorry, semiconductors da ake buƙata a sama AI, a sama supercomputers, a sama search engines, a sama sauran makamai irin jirgin na nasu F-35 da sauran jirage ne da missiles ma, kowane iri ne China za ta iya yi. Tambaya, to me ya janyo wannan yasoson? Me ya janyo wannan yasoson da ke cikin ƙirƙirar layers ɗin da ke cikin? Me yasa ba a sake shi a cikin duniya ba duka? Wato abun da ke cikin LLM na miliyoyin data, ko kuma ce ba ma trillion ba, ya wuce septiliyoyi da ma kila abin da ke gaban septillions, wanda tun da nan gaba za a kirkira na data da ke cikin LLM, shine ake zuwa ma applications. Abin da aka zuwa ma applications shine zai amfana. To kuma in ka dinga so data da ke cikin LLM ɗin da ke hannun Amurka, privacy ɗinka yana hannunsu, asiranka suna hannunsu, control ɗin tunanin al'ummarka yana hannunsu. In aka so a juye gwamnati ko a lalata gwamnati ko a shigar da wani abu da ake so a shigar, minti nawa ne aka ma yi a internet da search engines yi amfani da social media, balle AI. To wannan dalilin ne ya sa maganar saiɗara ce, maganar mallakar duniya ce, maganar power ce, maganar generating ɗin dukiya shi ke cikin wannan tseren. Maganar kuɓuta da huwiya ɗin al'umma ce, identity, kar ta ɓace, kar ya ɓace a wannan ƙarnin, a wannan zamanin. Shine dalilin da ya sa tseren ya yi zafi, kuma shi yasa restrictions ɗin ya yi yawa, kuma shi yasa ake son a ga ƙarshen su yamma kenan suke son duk wata al'umma kar su bari ta huda. To shine sai da alhamna ifa ke nufin wajibinmu ne mu al'umman musulmi, musamman waɗanda ke sauraren shi irin 'yan gwagwarmaya, su zabura, ba wai fahimta amfani da AI ba kawai na set ɗin farko na application, su fahimci LLM, su fahimci yadda ake intajin semiconductors, su fahimci yadda ake designing ɗin ma injin in ta kama. Kuma ana nan an fara, duk da ana nesa sosai, amma zaburar da ruhin da himman da ƙwazon shine abun kallo. Saboda me ya kai China yanzu ta kuɓuta? Don yanzu ita China ta fita, ita al'ummar China yanzu sun fita wannan sharri. China yanzu DeepSeek da sauran abubuwan da suka kirkira daidai yake da ganuwa irin wanda ake yi a shekarun da, wanda ke hana a kawo hari a ci ƙasa. Yanzu duk harin da za a kai ma China na sakafa da sauransu, inda za a yi amfani da AI ne, ko kuma a hana makamansu amfani ta hanyar dakatar da su ta hanyar cyber attack, China ta fita wannan, ta fita. Kuma duk wanda China yanzu za ta yamma wannan fasahar, shi ma ya yi amfani ta a ƙasar shi, kamar yanzu Iran da suka ɗauko Baidu suka aje GPS, su ma zai wahala a yamma su iya hura su don suna da ganuwa. To yanzu al'ummar mu, misali mu nan Afirka da wadda ga mu nan Najeriya da ake cewa wai giant of Africa, idan muka na ɗaiɗaya hannu muka zauna, tunaninku daga nan zuwa shekara 80, 100, me zai rage na identity ɗinmu a cikin AI? To balle a ce lokacin da AI gaba ɗaya shi ke tafiyar da komai. To babban yanzu abun da ake buƙata, duk da wannan bayanin wasu za su ji tsoro cewa kai, to ai babu ranar da za a cimma. Ba haka ba ne. Akwai babban abun da ake buƙata shine yin aiki tukuru, ba dare ba rana, gwargwadon iyawa, ta.
Tare da yaƙinin cewa tabbas tunda dai Allah ya ce ya yi alƙawari, komin ƙarfin ɓata, diya da ƙarya ta yi sama, in dai muminai suka yi aiki kuma suka yi yadda suka yi imani da zai taimake su, to zai taimake su su rusa ɓata. Gaskiya za ta rusa ɓata. To aikin ne kawai yanzu ake buƙata a fara. Shi Allah shi zai buɗe hanyoyi. Yaya Iran ta yi ta mallaki missiles ɗinta? Ai kamar mu'jiza ne. Duk hanyar da za a bi a hana Iran ta mallaki missiles an yi, amma da suka ɗauki umarnin Imam Khomeini suka zabura bayan da aka kakaba musu yaƙin Iran Iraq na shekara 8, sai ga su yanzu duk duniya yanzu su ne mutane na ɗaya wajen yawan missiles. Wasu na cewa su ne na biyu. Ƙarfin missiles yanzu su ne na ɗaya cikin shekaru 30. To ashe za a iya shi ma DeepSeek ɗin, AI ɗin, a iya fahimtar dukkan layers ɗin shi kuma a zo. To wannan shine karagar da Netanyahu ya hau saman kanta ya ɗare, shi yasa yake gani ya fi ƙarfin kowa a duniya. Shi yasa Amurka ke tsoron shi, saboda kamfanonin a Amurka suke, amma dukiyar da ke ciki ta Yahudawa ce, ta Sahayunawa ce. Kuma mafi yawancin masu kamfanonin, ai mun faɗa muku a baya sanda muka yi bayani game da manyan kanu, duk Sahayunawa ne. Wurin suna biyayya ne ga Zionism awalan kafin su yi biyayya ga ƙasashen da suke a Amurka suke ko a Europe. Idan Netanyahu ya ba su umarni, duk abin da yake so ya sani game da ƙasa zai sani, saboda gaba ɗaya asiran ƙasar suna hannun kamfanonin. Shi yasa baya ganin kowa da hula. Shi yasa hatta Majalisar Ɗinkin Duniya baya tsoronta. Shi yasa ya ce yanzu ƙarnin su ne, su za su shimfiɗa shi yadda suke so. To amma ƙarya shi ta sha ƙarya, saboda Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihati. In dai ga imani ga aikin kirki, to Allah ya yi rantsuwa, la yastahlifannahum fil ardi kama stahlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'an wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Allah ya alƙawalin in dai ga imani ga aiki tukuru, to shi Allah zai sanya muminai tsoron nan da suke ciki na makiya sun anshe komai sun danne su, ya koma aminci, ya anshe mulki da fawa a hannun maƙetata masu zubar da jini, ya mai da shi hannun muminai. Me ake buƙata? Imani da aikin kirki. Shi yasa muke ta kira akan matasa, duk da muna ƙasar da lalacewa ta yi yawa a fannin ilmomi, to amma a zabura gwargwadon iko a fahimci abun sosai, musamman 'yan harkar islamiyya, musamman forum ɗin technology. Duk da na yi musu kutse, na shiga layin abun da ba namu ba ne, amma babban abun da ya kan mu ethics ɗin da ke cikin shi, sakafar da ake sa mai ta yammatanci, mu shi ya dame mu, shi ne ba mu aminta da shi ba, kuma shi yasa muke son mu mutane bayani kuma su fahimci sirrin ƙarfin da Netanyahu ke da shi, da yake gaggaya ma kowa magana da yake so, yake cewa zai iya kalla kowa. Allah ya nuna mana ranar da za a dago kuma akalla waɗannan miyagun. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.